Ya Allah sarki mai rahama, a gare ka muke san albarka. Subhanallahi kadimin sarki Rabbu, ka tsarkake bayanka. Domin tsarkin ɗakin Ka'aba, albarkar annabi manzanka.
فلا تأخذ سعادتنا، ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا، ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد.
فصل. وأما ما ورد عن السلف والأئمة من اتبع سنته واقتداء بهديه وسيرته.
Ya ce wannan fasalin yana magana ne a cikin mawara da anis salafi, abin da ya zo daga murigaya managarta. Zaman kullu khairin fittiba'i man salaf wa kullu sharrin fibtida'i man khalaf, fatabi'i saliha mimman salafa wa janibil bid'ata mimman khalafa. To abin da ya zo daga salaful umma, wato murigaya na wannan al'umma nagartattu, su ne sahabban Annabi alaihi salam, wal a'imma, da kuma shugabanni kamar irin su Umar ibn Abdulaziz, irin su Imam Malik, su Auza'i, Sufyan Sauri, Laisu ibn Sa'ad da makamantansu. Abin da ya zo daga gare su min ittiba'i sunnatihi, da bin sunnar Annabi alaihi salam, wal iktida'i bi hadihi, da koyi da shiryar wasa, wasiratihi, da sirarsa. To wannan shi ake kamar misali cin abinci da hannun dama, kaga hadi Muhammadu ne sallallahu. Sannan mutum zai ci abinci ya ci daidai gabansa, sannan kuma ya yi bismillah, in ya gama ya ce alhamdulillahi. To wannan ita ce suna bin wannan cin abinci da hannun dama, yin bismillah, mutum ya ci ya gabansa, wannan sunna ce wadda Annabi alaihi shi ya koya wa dan Nana Ummu Salama radiyallahu anha. Da Annabi alaihi ya aure ta, ta taho da shi gidan Annabi alaihi salam, sai ga zo cin abinci kunin hannunsa yana yawo, sai ta ce: "Ya gula, sammillah, kul bi yaminika, kul mimma yalika." To wannan sunna ce. Yanzu sai aka ce wai matasa sun raina wannan sunnar ta Annabi alaihi salamu, wai cin abinci da nan dama, sai su ce wai tsiri ne, wai kamar gidadanci ne, su ci da komai suka ga dama ko hagu. In an musu magana sai su ce wai ai hagun din ma Allah ne ya yi ta. To kaga an sauka daga alheri. To yasa na ce duk wanda ka ce da shi ci da dama, ya ce hagun ɗin ma Allah ne ya yi ta, to ka ce masa ka yadda Allah ya baka takardarka hannun hagu gobe kiyama? In kai wannan, to wancan haka zai same ka. A ga tun wuce kitabu bi shimalihi, shikenan, yaqulu ya laitani lam uta kitabiya, haka zai same shi zan koke koke. Sannan in za a sha ruwa sai an ga cikin ruwa, sunnar Annabi ce alaihi salam, sai an ga ruwa. Amma mutum ruwa a rufe bai ga cikinsa bai ɗauka isha, wannan ya saba sunnar Annabi alaihi salam. Yanzu nan zai sha guba da zai ci cuce shi. An ce akwai wani daga cikin sabon Annabi alaihi salam ya wata tafiya cikin zafin rana, sai cikin dare ya isa gari, sai aka masa ruwa ma ba fitila, kuma aka rasa abin da za a yi kyastu, babu. Sai ce to shi kam ya kishirwa yake ja, babu zai sha ruwan ba, saboda in ya sha ruwan ya saba sunnar Annabi alaihi ta ganin cikin ruwan, tun da bai ga cikinsa ba zai sha ba. Da safe ko da alfijir yake to gari ya waye, sai aka tadda duhu a cikin matacce. Kaga yana sha daman maɗas ne ko mutuwa ce. To dama kaga ya jefi tsuntsaye da dutse da ya kuɓutar da rayuwarsa, kuma ya samu ladan biyayya ga Annabi alaihi salatu wassalam. To wannan shine Abinda aka samu daga salaful umma da a'imma, bin sunnar Annabi alaihi da koyi da shiryawarsa da kuma sirarsa alaihi salatu wassalam.
وحدثنا شيخ أبو عمران موسى بن عبد الرحمن.
Sheikh Abu Imran Musa dan Abdurrahman ya zantar da mu.
أبي تليد الفقيه.
To dan Abi Talid al-Faqih.
سماء.
Sama'an alaihi, sauraro daga gare shi, ta hanyar da ya karɓa hadisin ta hanyar sama ya karɓa, ba kira'a ba ko munawala.
قال حدثنا أبو عمر الحافظ.
Ya ce Abu Umar al-Hafiz ya zantar da mu.
حدثنا سعيد بن نصر.
Sa'idu dan Nasir ya zantar da mu.
حدثنا قاسم بن أسبغ.
Kasimu dan Asbaga ya zantar da mu.
ووهب بن مسرة.
Da Wahabu dan Masarrata.
قال محمد بن وداه.
Su biyun suka faɗa. Muhammadu dan Waddahu ya zantar da mu.
حدثنا يحيى بن يحيى.
Yahya dan Yahya ya zantar da mu.
حدثنا مالك.
Maliku ya zantar da mu.
عن ابن شهاب.
Shi ka daga Ibn Shihab az-Zuhri.
عن رجل
من Ali Khalid Shi kuwa karɓo daga wani mutum daga Ali Khalid dan Asid.
بن أسيد. أنه سأل عبد الله بن عمر.
Cewa shi ya tambayi Abdullahi dan Umar.
فقال.
Ya ce:
يا أبا عبد الرحمن.
Ya Aba Abdurrahman.
إنا نجد صلاة الخوف وصلاة الحضر في ولا نجد صلاة السفر.
القرآن. Sai ce: ya Aba Abdurrahman, inna najidu salatul khawfi wa salatul hadri fil Qur'an. Mu mun sami sallar tsoro da sallar zaman gida a cikin Qur'ani, wala najidu salatul safari, amma ban samu sallar tafiya ba.
فقال ابن عمر رضي الله عنهما.
Sai Allah dan Umar, Allah kare da gare shi, ya ce:
يا ابن أخي.
Ya dan uwana.
إن الله بعث إلينا محمدا صلى الله عليه وسلم.
Wala na'lamu shay'an.
ولا نعلم شيئا.
Allah ya aiko mana annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba mu san komai ba.
وإنما نفعل كما رأيناه يفعل.
Mu muna aiki ne kamar yadda muga yana yi kurum. Eh, haka ya gani. Shi wannan bawan Allah, rajulun min ali Khalid bin Asid, ya ce shi a Ƙur'ani salatul khawfi isa ne, kuma haka yake a Ƙur'ani: idza darabtum fil ardi falaysa alaykum junahun an taqassuru min as-salati in khiftum an yaftinakum allazina kafaru. Kaga sai da dalilin yin sallah kenan, sai a halin tsoro. Amma a halin tafiya kawai za ka yi tafiya daga wani gari zuwa wani gari, kai sallar ƙasar, babu ita a Ƙur'ani, bai faɗa ba. A halin tsoro ice shi ne ce salatul khawfi, wanda ba ita ba salatul hadri, sallar zaman gida su muka sani. To amma ko mun ga in mutum zai tafiya balaguro ta neman kuɗi ko sada zumunci ko ibada ko haji ko umra, a hanya kawai sai dinga yanke salloli na raka a biyu. Mu ba mu san wannan ba. Sai Abdullahi dan Umar ya ce: ya bin akhi, ya dan dan uwana, inna Allaha ba'asa ilaina Muhammadan sallallahu alaihi wasallam wala na'lamu shay'an. Allah ya kuma mana annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mu san komai ba. Wa inna ma naf'alu kama ra'aynahu yaf'alu. Muna yi kamar yadda muga yana yi. Shi muka ga yi haka. Sana tafiya ta sada zumunci sai aka yi ƙasar, tafiya ta ibada sai ya ƙasar, tafiya ta wani ta yaƙi sai ƙasar. Babu tsoro, babu komai, sai sannan ta haka yake. Amma lafazin Qur'ani ga yanda yake, shi kuma alaihi salamu ga yanda yake yi. Yace ba ma tuhumarsa kuma shi Allah ya aiko. Duk yanda ya saka abin haka za a yi. Eh, haka za a yi. To kaga ba zancen ka saka hankalinka a cikin abu ko ka ja. In Ƙur'ani ya ce kaza, shi kuma ya zo kaza, shi ya zo da Ƙur'anin alaihi saboda ka ba mu da abin yi sai mu bi. In ya ce Allah zai yi kaza ko ya ce za a yi kaza, ba ka da na yi sai dai karɓa. Kaga kamar da ya ce Annabi Isa alaihi zai dawo, ba abin da ya kamata ga musulmi banda miƙa wuya. Amma duk wanda ya fara ja, to ta ya zai dawo? A mazaunin wa zai dawo? A wali zai dawo ko annabi? Shi ke na ta shiga titir-titir, ƙarshe sai kafurta. Domin da hadisi ɗaya ne yi magana da Annabi Isa alaihi, ko hadisi biyu ko uku ko huɗu ko biyar ko 30 ko 40 ko 50, Da sai wataƙila in akwai wata makarɗaɗa mutum zai. To hadisi 70 ne, guda 40 dukkaninsu sahihai ne, guda 30 ba ɗaya dukkaninsu martabatul husni, waye ɗaya ne kawai maudu'i. A cikin wannan sai da Annabi alaihi faɗi siffa 100 ta Annabi Isa alaihi ya ce kamar su ɗaya da Abu Mas'ud Sakafi, duk ya fitar da komai. Tamam, mutumin ina yanzu sai ya ce har rubutu zai alita ya ce wai ba zai. Masana sun san cewa duk mutumin da ya ja akan wannan saboda tuwatur hadisi ya kawo ta. Zaka ba na tuhuma Annabi alaihi da abin da aka ya aiwatar ko a zami.
وقال عمر ولا النظر في رأي من خالفها، من اتقد بها فهو مهتد، ومن انتصر بها فهو منصور، ومن خالفها واتبع غير سبيل المؤمنين والله الله ما تولى وأصلاه جهنم.
Subhanallah. Wasa masira nasala salamatu lafiyatu min zalika.
وساءت مصيرا.
Yawa Umar dan Abdulaziz daga cikin khulafa na Bani Umayya shine adali wanda ya shekara 2 rak akan mulki, abinda mai shekara 30 bai yi ba. Ya yi ƙoƙari ƙwarai da aniya. Umbilta amran aziman fastabarta bihi wa kumta bihi wa kumta fihi bi amrillahi ya Umara. Lokacin da ya rasu wani aka yi masa nuduwa, ya ce humbilta amran azima fastabarta bihi, an ɗona maka nauyi mai yawa amma kai haƙurin ɗauka. Wa umta fihi bi amrillahi ya Umara, ka tsaya da aikin Allah, ina kukan rasuwarka. Damar ran da aka ce an bashi sai ce kursiyun ala jamrin, kujera ce akan garwashi, sannan hashiyatun a Garba ila zabaniya, wanda duk suke kewaye kusa suke da zabaniyan wuta, ba su da rahama a zuciyarsu, ba suke kewaye da mai mulki. Ya ce inda ka san kogi haka yake, in ka shiga kurin baka san da za ka fita ba. Wanda duk zai zo gurinka da son zuciya zai zo, makusantanka su ne mafi gaba da kai lokacin ba samu abin da suke so ba. Sai ya ɗaga hannu ya ce Allahumma warzuqni qabasatin min tawadu'i nabiyyika sallallahu alaihi wasallam, Allahumma warzuqni qabasatin min rahmati nabiyyika sallallahu alaihi wasallam, Allahumma warzuqni qabasatin min adli nabiyyika sallallahu alaihi wasallam. Shikenan ku da ya amsa masa shikenan. Dama abin da ya fara roƙa kenan, ta sa masa tawaruwan Annabi alaihi salam, tarfa masa adalcin Annabi alaihi salam, tarsa masa rahamar Annabi alaihi salam. A ran da ya hau daman bai bacci ba, duk wanda ya zo ya gada wanda ya san jabbere ne kafin bai bacci ba sai da ya tube su kaf. Ya ce in na basu suka kai gobe a lahira ba zan kai labari ba, domin duk abin da suka san za su zartar da abubuwa a daren, a cikin daren kafin gari ya waye. In suka yi ni Allah zai tambaya gobe kiyama. Tuni dai sauke su. Sai da ya fidda mutum wanda Hajjaji kawai saka a cikin kurkuku sun kai mutum 80,000, ya fidda su gaba ɗaya rana ɗaya ce ta su fita. Ya yi ƙoƙari ƙwarai, kuma malami ne faƙihi, kuma shine farkon wanda ya fara haɗa hadisi aka fara rubuta shi zuwa yau lokacin da ya zama khalifa. To shi ɗan Umar Abdulaziz malami ne, shine ce sanna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzala mai tsira da mancin Allah wa wulatul amri ba'dahu, da masu jibintar lamari a bayansa su ne sina Abubakar, sai na Umar, sai na Usman, sai na Ali radiyallahu anhum, da Annabi da su sun sannanta sunanan, wato sunnoni wadda ake bi, al'akhazu biha tasdiqun bi kitabillahi, riko da wannan sunnar shine gaskata littafin Allah. Irin su sallar ƙasar ɗin nan Annabi sun yayi, wa'annan sun yi, kamar abin da ya shafi gado. Dan farkon mas'alar fara samun sai na Abubakar radiyallahu anhu, farkon hawansa mushkila ta gadon kaka mace wacce ta haifi uwa. Annabi alaihi bai taɓa yin wannan ba, ko ba su ga komai a rubuce ba. To ya ce fara fuskanta radiyallahu anhu, to suka fitar.
Sai na Umar shi kuma radiyallahu anhu, matsalar da ya fuskanta, wata mace tana da bayi, sai ta ce ta mai da bawanta sadakanta ya dinga saduwa da ita. Aka taho gabansa, aka zo da wannan, ta ce ai wallazina hum li furujihim hafizuna illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum, ya ce haza huwa ma malakat yamini. Sana Umar ya haka, sai ce da sahabbai duk suna gurin, me ne ku ba da ansa? Suka ce dukkaninmu mun yadda annabi sabbar duniya Allah baya nufin mace ta yi haka da namiji, sai dai namiji da mace. Sai ce ke kin yi bisa tawili naka kin kuɓuta, ba wanda zai maki haddi, domin faɗa kika yi, fitowar ki shine ku fidda musulma daga cikin matsala a yau, wanda duk a bayan ki sai ne masa haddi. Shikenan kawai sai ta soke, ya soke wannan. Aka raba su daman tuni, wannan ta isa aka raba ce duk wanda ya sai masa haddi. To irin wannan kamar yadda su sakin aure uku a kalma ɗaya, sai na Umar irjinar ya ce duk wanda yi shi alzamna mun lazamta masa ta yiwu in ka bi shi ka bi ƙur'ani, saboda waliyul amri ne. Sannan annabi sun ya shaide shi, alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin addu alaiha bin nawajiz. Sannan wataƙila mutane a yanzu suna kafa dalilai cewa zamanin annabi alaihi salamu an mutum ya zo ya ce saki ɗaya a saki uku a kalma ɗaya, annabi alaihi salam ya ce masa ɗaya ne. Sai na Umar radiyallahu shi kuma ya zo ya ce in aka yi ya zartar. To akan kafa dalili can an yi ɗin bai yiwu ba. To kaga wannan a ka'ida ba a ce haka ba ai. In ka ɗauki waɗanda suka rayu da annabi alaihi salam, ka duba maganar da sai na Anas radiyallahu anhu yake faɗa, su da suka zauna da annabi alaihi salam, abin da suke ganin nauyinsa ya kai girman dutsen Uhudu, ‘ya'yansu da suka haifa na tsatsansu ba sa jinsa da nauyi daidai da silin gashi. To in wanda suka zauna da annabi sun yi haka, annabi sai ce su je ba komai, ya san imaninsu da tsoron Allah da abin da suke kai. Amma a bayan annabi su ba san darajar wannan dokar ba. Za a fara ɗaukan ƙur'ani huzu'an izgili. Sai na Umar ya ce to tun da ƙur'ani ya ce la tattakhizu ayatillahi huzu'an, kar ku riƙe ayoyin Allah izgili, ce wanda duk saki uku a kalma ɗaya ya ƙur'ani izgili mun zatan masa, mu ne za mu kare kima a ƙur'ani, ba za mu bari a keta darajarsa ba. To kaga akan haka ya tafi, kuma duniya ta tafi akan haka. Ba a samu wani ya ɗaga kai ya ce ya aka haka ba, sai da aka zo kan Shehul Islami Ibn Taymiyyah sai ce shi yana ganin ba haka ba ne. Amma har abin nan har ƙasar da su yake shine malamin su kamar Saudi Arabia, ko su a kotunan su suna tafiya akan wancan. A wancan.
Allah saka da alheri.
Wasu imalu li da'atillahi, kuma aiki ne da da'ar Ubangiji, wa quwwatan ala dinillahi, da kuma ƙarfi akan addinin Allah. Laysa li ahadin tagayyiruha, ba wani ɗaya da yake da ikon wato jirkita ta, wala tabdiliha ko musanya ta, wala nazar fi ra'ayi man khalafaha, ko a lura da ra'ayin wanda ya saba wannan, wani ya zo da wani ra'ayi da ya saba har a saurare shi ce babu. Man iqtada biha fa huwa muhtadin, wanda ya koyi da ita shine shiryayye. Wa man tasara biha, wanda ya riƙe ta ya taimako da ita, fa huwa mansur, ko ne mu taimako da ita, fa huwa mansurun, shine abin taimakawa. Wa man khalafaha, wanda ya saba mata, wata ba a gaira sabilil mu'minina, ya bi tafarkin da ba na mu'mine bai, wallahu Allahu ma tawalla, Allah zai jibinta masa abin da ya jibinta, wa aslahu jahannama, zai kuma kona shi da wutar jahannama, wa sa'ar masira, kuma ta yi muni.
وقال الحسن بن أبي حسن عمل قليل في السنة خير من عمل كثير في بدعة.
Ibn al-Hasan ibn Abil Hasan ya ce amalun qalilun fi sunnatin, aiki kankane a cikin sunnar Annabi alaihi salam, khairun min amalin kasirin fi bid'a, shine mafifici daga aiki mai yawa a cikin bid'a.
وقال ابن شهاب بلغنا عن رجال من أهل العلم قالوا الاعتصام بالسنة نجاة.
Yawa, Ibn Shihab ya ce balagana, labari ya iso mana, an rijali min ahalil ilmi, daga mazaje daga ma'abota ilimi, suka ce al'itisamu bis sunnati najatun, riko da sunnar Annabi alaihi najatun, tsira ne.
وكتب عمر بن الخطاب رضي الله عنه إلى أماله بتعلم السنة وفضائل واللحن أي اللغة، وقال إن
Inna nasa.
ناسا يجادلكم يعني القرآن فخذوهم بالسنن فإن الأصحاب السنن أعلم بكتاب الله.
Ya ce wa kataba Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu ila ummalihi, suna Umar dan Khattab, Allah ya kare da a gare shi, ya rubuta takarda, wato sakula yan a yanzu ne, ila ummalihi, zuwa ma'aikatansa, gwamnoninsa da hakimansa duka. Ya rubuta takarda bi ta'allumi sunna, a je a sa mutane su koyi sunna, wal fara'id, da ilimin rabon gado, wal lahani, da ilimin harshen Larabci. Shine ce alluga, shine lahan, ilimin harshen Larabci. Ta'allamul fara'ida wa ta'allamul lugha. Haka ya ce fa'allamul fara'ida fa innahu min dinikum wa ta'allamul lugha fa innaha min dinikum. Shine nassin da ya rubuta. Koyi fato gado daga cikin addini ke, ku nemi sanin harshen Larabci daga cikin addini yake. Yace inna nasan yujadilunakum, yace mutane waɗansu suna musayya da ku, wato ya ani bil Qur'an, al Qur'ani, su ɗauko Qur'ani sai ai su kaza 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 kaza. Fa ku zuhum bis sunani, to ku yi riko da su da sunna. In za su ja da ku, ko kuma ku buga da su da sunna. Fa inna ashabas sunani a'lamu bi kitabillahi, mabota sunna su suka fi kowa sanin littafin Allah subhanahu wata'ala, saboda Annabi alaihi salam shine ya san Qur'ani. Yanzu inda Ubangiji yake magana akan waɗansu yake cewa wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'una. Sai Annabi alaihi salam bayana na Aisha radiyallahu anha ya ce su waye wannan qulubuhum wajila, zuciyarsu tana cike da tsoro? Sai ta ce wanda suka sha giya, suka yi zina, suka yi sata. Sai ce a'a, su ne wanda sallu wa samu wata saddaku, sun yi azumi, sun yi sallah, sun ba da sadaka, su ne qulubuhum wajila. Saboda me suke jin tsoro? Domin sun san ila rabbihim raji'una, wurin Allah za su koma, in ya bincika su ba mai kai labari. Wanda ya sha giya ba. To kaga wanda ya san sunna shi ya san Qur'ani. Ma wace ce da Qur'ani kadai akwai tashin hankali. Taron mun taɓa samun irin wannan, muna shari'a commission. Wannan suka zo ce su a gurin su ba zancen Qur'ani, ba zancen sunna, sai Qur'ani kura. Babu abin da za a yi amfani da wani abu banda Qur'ani. Aka yi ta jan ayoyi, ana ta ja ana fassarawa, yana ja ana fassarawa. Muna zaune a lokacin ga EXC a gurin tana yi, tana ta iska, ana jin sanyi. Ya ce yanzu haka ne, ba yanda za a yi sai da Ƙur'anin kawai za a tsaya. Ya ce eh, eh. Ya ce to yanzu Ubangiji subhanahu wata'ala, ya ce masa yanzu watanni nawa ka sani? Wata nawa ne? Inna iddata shuhuri inda Allahi sana ashara shaharan fi kitabillahi. Qur'ani haka ya faɗa, wata 12. To na ce maka cire Ramadan, nemo min 11 Qur'ani. Babu. Ya faɗi sunan Shawwal a Qur'ani babu, Zulqa'ada Qur'ani babu, Zulhijja babu, Al-Muharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Akhir, Jimadal Ula, Jimadal Ukhra, Rajab, Sha'ban, Ramadan, shi kaɗai ne a Qur'ani. Kuma ka ce 12 ne, Qur'ani ya ce 12, a ina za ka samu sauran 11? Shi bai faɗa ba. Kaga an samu rigima in mace ce haka. Sannan Qur'ani ya ce min ha arba'atun hurum, guda huɗu su ne na alfarma. Ya za ka yi ka fidda na alfarma yanzu a ciki? Babu. Na ce amma Annabi alaihi salam ya ce da mu inna zamana Kadis tadara ka hay'atihi yawma khalaqa Allahu as-samawati wal arda inna iddatash shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa Allahu as-samawati wal arda minha arba'atun hurum. Sai ce salasun mutawaliyatun wahidun fardun. Guda uku a jere suke, ɗaya kuma tunkwal ƙwaya ɗaya yake, shine Rajabun Mudara, sai Zulqa'ada, Zulhijja, al-Muharram. In baka ba Annabi alaihi har abada ba za ka iya fidda wa'annan guda huɗu din ba, sai dai ka shiga kama kamanka. Gashi nan. Yace to kuma ba hadisi fiqihu ma sai ka yi shi, in baka yi shi ba za ka iya ba. Yace to bare tun da ka ce sai da Qur'ani, fas raba mun gado, gado za ka raba mun na Ubangiji yana cewa fa in kunna nisa'an fawqa sanatayn falahunna sulusa ma tarak fa in kanat wahidatan falaha nisfu. Sai ce wali abawaihi li kulli wahidin minhum as-sudusu mimma taraka in kana lahu walad. Mutum ya mutu ya bar mahaifansa da mahaifi da mahaifiya, sannan kuma yana da ɗa. Sai Allah ya ce uwar tana da 1 bisa 6, uban ma yana da 1 bisa 6. Sai ya ce to mace ta mutu ta bar mijinta, ta bar yarta, ta bar uwarta, ta bar ubanta. Tunda Qur'ani ya faɗa, fitan min da sudusun uwar, fitan min da sudusun uban da kanka. Gashi dai ya faɗa gwari-gwari, wannan yana da sudusi, wannan yana da sudusi. Ya mace daman ka san abin da za ta samu, tana da me? Nisifi. Miji ko yana da me? Rubi'i. Uwa tana da sudusi, uba na da sudusi. In ka raba 12, nawa ne nisifin 12? 6. Sai ka bar wa 'yar. Nawa ne rubi'in 12? 4. Na? Na? Uku, uku. To sai ka ɗauka ka ba wa miji. Nawa kenan ya zama? 9. To nawa ne sudusin 12? 2. To ka ɗauki biyu ka ba uban, saura nawa? Saura ɗaya. To ina za ka ba uwar? Ko ɗaya za ka ba ta? Ci aka yi shi sudusi, ita sudusi. To sai ka raba mun da kanka, tunda Ƙur'ani ya ka faɗa, raba in gani. AC ce a gurin sai kama gumi. Aka miƙo masa takarda fitar, har yau abin da bai iya fitarwa ba kenan. Ai tarangahuma ce gwauro da yayi. A gani? Shi ne riƙe haka ake ta yi kawai da zo su ga rigima. Ba inda za a yi Ƙur'ani i ganu ba Annabi alaihi salam, babu. Ce ko ba za a ce sai ran da ka gama gane ya sana tun daga zamanin Annabi alaihi salam a daina rabon gado sai ran da ka gane. Sannan za a raba gado. Ka gani?
Gaskiya.
Sai ai karatu ake nan gaba za a kai ga, ce to duk sai a daina raba gado sai ran da kuka gane. Irin taku ganewa. To.
Ka gani?
Ƙara maka.
Ai wallahi.
Allah saka da Allah ja kwana.
alheri. Saka da alheri.
Barka Annabi.
وفي خبره حين صلى بذي حليفة ركعتين فقال: أصنع كما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يصنع.
Yace a cikin labarin sa sai na Umar radiyallahu anhu hina salla bi Zulhulaifa, lokacin da ya salla a Zulhulaifa, wato masjidu shajara, wato miƙatin mutanen Madina, inda ake ɗaura harami, ya salla raka'a biyu, sai ya ce ina yi ne kamar yadda daga manzo Allah mai tsira da wancan Allah yana yi. Tun da ya ga Annabi sai sallah raka'a biyu, shi ma biyu yayi, shikenan.
وعن علي حين قرن فقال له عثمان: ترى أني أنهى الناس عنه وتفعله؟ قال: لم أكن أدع سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم لقول أحد من الناس.
To, nan fa magana ta manya ce ba tamu ba ce fa. Eh, zaki bari ne da masa bari. An Ali radiyallahu anhu hina qarana. Kawai ga sai na Ali radiyallahu anhu lokacin da ya kirani na aikin haji, ya haɗa haji da umra. Har za ka haɗa haji da umra dole sai ka zama sukutal hadaya, sai ka taho da abin yanka.
Daga inda kake, to sannan ka yi kirani. In ko ba haka ba, ko kai ifradi ko kuma kai tamattu'i. To da ya yi kirani, sai na Ali radiyallahu, sai na Usman lokacin shine khalifa, sai ya ce da shi: tara anni an hannasa anhu wata fa'aluhu, kaga cewa ni na hana mutane yin kirani kuma kake yi? Ala lam akun ada'u sunnata rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ni ba zan bar sunnar manzo Allah mai tsira da Allah ba li qauli ahadi minana, dan fadar wani mutum a cikin mutane. Kaga maganar su ce ta manya a lokacin. Mutum irin nan bai isa sai na cewa sai na Usmanu radiyallahu haka irin wannan ba, bai isa ba. Amma da ya kawo shaida ne da cewa su in dai Annabi alaihi salam ya abu, to fa sai sun yi, kowa mai hana su.
Wa anhu: ala inni lastu bi nabiyyin wala yuha ilayya walakinni a'malu bi kitabillahi wa sunnati nabiyyihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama mastata'tu.
Yau ta an hudai radiyallahu anhu, daga sai na Ali, Allah ya kare da a gare shi, ya ce: ala, faɗa kika ji, inni lastu bi nabiyyin, ni ba annabi ba ne, wala yuha ilayya, ko ba amun wahayi, walakin ni a'malu bi kitabillahi wa sunnati nabihi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam mastata'tu, sai dai ni ina aiki da littafin Allah da sunnar annabinsa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam gwargwadon iko na. To ni akan haka nake tafiya.
Wa kana ibn Mas'ud yaqulu: al-qasdu fi sunnati khairun min ijtihadin fil
bid'ati. Ibn Mas'ud radiyallahu anhu yana cewa al-qasd fi sunna, takaitawa a sunna, mutum ya dan abu kadaran kadahan, khairun min al-ijtihadi fil bid'a, shine mafi alheri daga wato yin iya ƙoƙari, baza ƙoƙari a cikin bid'a, ai ta yi ba ji ba gani ce kai wannan dan kaɗan na sunna ka bar shaka yafi alheri.
Wa qala Ibn Umar: salatu safari rak'atani, man khalafa sunnata kafara.
Abdullahi dan Umar ya ce salatu safari raka'atani, sallar tafiya raka'a biyu ce, man khalafa sunnata kafara, wanda ya saba wa sunna ya butulci, ba kafirci na fita daga musulunci ba, ya butulci. Allah ya ba shi ruhusa, Annabi alaihi ya tabbatar da ita, shi ya zo sallar sai ya ki, ya ce shi huɗu zai dinga yi, to ya yi butulci, ni'imar da aka masa ya butulce mata.
Wa qala Ubay bin Ka'ab: alaikum bis sabili wa sunnati, fa innahu ma ala al-ardi min abdin ala sabilin wa sunnati zakara Allah fi nafsihi fa farrat aynahu min khashiyati rabbih fa yu'azzibuhu Allahu abadan.
Yawwa, Ubayy dan Ka'ab radiyallahu anhu shine gwani na karatun Qur'ani na zamanin Annabi alaihi salam. Annabi ya naɗa shi da kansa, ya liha na kal ilmu Abal Munzir, haka ya masa, ya bugi kirjinsa, buga masa sambi. Da isha, bayan isha, Annabi alaihi je gidansa da daddare, ya samu kwangwala, ya kwankwasa da kwawan ya saka kwan kyas kyas kyas. Sai ce yau kuma waye da daidai wannan lokacin? Yana zuwa sai ga Annabi alaihi ƙofar gida. Sai ce Allah ne ya sa ni in zo in karanta maka lam yakuni lazina kafaru, ce maka goron Allah ne gurinka. Haka aka masa, karanta masa. Ubay dan Ka'ab radiyallahu anhu, eh, akwai karatun Qur'ani. To shine shi alaikum bis sabili, na umarce ku da rukun tafarki wa sunna, da sunnar Annabi alaihi salam. As-sabil. In aka ce sabil shine tafarki ƙwaya ɗaya ba jam'i ba, bai ne da tsira. Amma ka ce subul, to in baka yi idafarsa ba hanyoyin bata ne. Ya sala ce la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Eh, ba abun subul. Shine Annabi sai wani zane haka guda ɗaya dodar, sai ƙanana a gefe haka sun yi fita, sun yi dawa dama da hagu, sai ce haza sabili, wa'annan ko shine subul, wanda duk ya bi su halaka zai. To shi sai bi sabila, tafarki dodar na Annabi alaihi salam, wa sunna, da sunnar Annabi alaihi salam, Fa innahu ma alal ardi min abdin ala sabili was sunna. Babu wani mutum bawa a doron ƙasa yana kan sunna da tafarki, zakarallaha fi nafsihi, ya tuna Allah a cikin zuciyarsa shi kadai, fafadat ainahu, idansa ta dinga zub da hawaye, min khashiyati rabbihi, saboda tsoron ubangijinsa, fa yu'azzibuhu Allahu abadan, kuma a ce Allah zai masa azaba har abada, Allah ba zai wannan ba.
وما على الأرض من عبد على السبيل والسنة ذكر الله في نفسه فشعر جلده من خشية الله إلا كان مثله كمثل شجرة قد يبس ورقها وهي كذلك إذ أصابتها ريح شديدة فتحت عنها ورقها إلا أخذت عنه خطاياه كما تحت عن الشجرة ورقها.
Yawa, sai ya ce wa ma alal ardi min abdin ala sabili was sunna, babu wani bawa a doron ƙasa da yake kan tafarki da sunna, zakarallaha fi nafsihi, ya tuna Allah a cikin zuciyarsa, fa kasha arra jilduhu, sai fatarsa ta yamutse, ta tatsika jikinsa ta tashi, min khashiyatillahi, saboda tsoron Allah, illa kana masaluhu ka masali shajaratin qarya bisa waraquha, sai ya zama kwatankwacinsa kamar kwatankwacin itaciyar da ganyenta ya bushe, fahiya kazalika, tana cikin haka, iz asaba harihun shadidatun, sai kuma wata iska mai ƙarfi ta taso, fatahata anha waraquha, sai duk ganyen ya kaɗe, illa hudda anhu hadayahu, sai an kankare masa duk zunubansu, kamata hatu an shajarati waraquha, kamar yadda wannan ganyen itace ke zubewa gaba ɗaya, haka Allah zai masa. In dai tuna Allah har tsikar jikinsa ta dinga tashi, to haka Allah zai masa. In kuma ya tuna Allah idan sai ya hawaye, to Allah ba zai mara azaba ba.
فإن اقتصادا في سبيل والسنة خير من اجتهاد في خلاف السبيل وسنة وموافقة
bid'atin. Yace fa inna iktisadan fi sabilin wa sunnatin, takaitawa a cikin tafarki da sunna, khairun min ijtihadin, shine mafi fici daga yin ƙoƙari, fi khilafi sabilin wa sunnatin, a bisa sabanin tafarki da sunna, wa muwafaqat bid'atin, da kuma bin bid'a da dacewa da ita. Ka takaita abu akan sunna shi yafi sauƙi, yafi alheri.
Wanzuru an yakuna amalukum in kana ijtihadan aw iktisadan an yakuna ala minhajil anbiya'i wa sunnatihim.
Sunanihim. Sai ce wanzuru, ku zauna ku yi la'akari, ku duba, an yakuna amalukum, aikinku ya zai kama, wato abukin ku yanda zai zama, in kana ijtihadan, in ya zama ƙoƙari kuke iya ranku, aw iktisadan, ko takaitawa. Domin Ubangiji ya raba mutane uku, minhum muqtasid, shine mai takaitawa, ya takaita ya gaza akan inda ya kamata ya je. Akwai kuma sabiqun bil khairati, sune mujtahid, kuma akwai zalimun li nafsihi. To Allah ya kiyaye mu da zalimun li nafsihi, ko muqtasid din ma mu Allah ya raba mu da shi, ya sa mu cikin sabiqun bil khairati bi iznillah. Yace to ka duba aikin, ko ƙoƙari ko takaitawa, to kowanne za ka yi, kai ƙoƙari an ya kuna alamin hajil anbiya, ya zama a bisa tafarkin annabawa alaihimu salatu wassalam, wa sunnatihim, da sunnarsu. To kai ko kai da kyau ko kai kaɗan kaɗan ka kan wannan kake, shikenan.
وكتب بعض عمال عمر بن عبد العزيز إلى عمر بحال بلده وكثرة لصوصه، هل يأخذهم بالزنة أو يحملهم على البينة وما جرت عليه السنة؟ فكتب إليه عمر: خذهم بالبينة وما جرت عليه السنة، فإن لم يصلحهم حق فلا أصلحهم الله.
Yawwa. Kataba ba'du ummali Umar bin Abdul Aziz radiyallahu anhu ila Umar.
Shashen ma'aikata ko gwamnoni na Umar ɗan Abdul Aziz ya rubuta masa takarda bi hali baladihi, na halin garinsa, wa kasarati lususihi, da yawan barayin garin. Hal ya akuzuhum bizinna, shin ya iya kama mutane da zato kawai, da an zaci mutum shine a yi maza a yanke masa hukunci? Aw ya hamiluhum alal bayyina, ko kuma ɗaukansu za a kai su shari'a, justice, a bincika su. Wa majarar alaihi sunna, da kuma abin da suna ta tafi a kai, ya yi haka. Kaga ya ba shi zaɓi. Ko da an ce wane ya yi kaza, kurin an abin ya ɓaci, a ce daga an samu mai wannan a yi masa kaza, wannan kuskure ne, ba sunna ba ce. In aka ce bala'i ya taso a guri, ana cikin yi, aka ce duk wanda aka mai wannan abin da an gan shi ku bubuge shi a kashe shi, to an shiga fitina. Wani in yana bin wani bashi, yana so ya cinye kuɗin, yanzu zai zarge shi, za kuma a kashe shi, kuma ba shi kuma ba shi da yadda zai a samu hujjar da za a gano ƙarya ya kashe shi. Neman aure in suna ya ga zai kashe shi a auren, zai iya masa haka. Haka mutane suke. Don haka ba a buɗe ƙofa a ce in ana kaza duk wanda aka kama kurin na izini a kashe shi, wannan ba daidai ba ne. Za a kashe innocent wanda ba su gani ba kura. Wani wata mu'amala ce za ta haɗa, wata hamayya, wata gaba tun ta iya da kakanni, dama za ta samu da ya masa kururuwa, shi kenan sai a bubbuge shi. Wata shekara lokacin da ake rigima Mai Tatsi ne, akwai Mansur Isa, tare muke kwana da shi, ake komai, yana gidan su Hajiya Hauwa, tare muka yi makarantar lungu da shi. Duk an tashi a maguri, ya bullo daga wajen Wafa ya zo daidai makarantar lungu, kurin wani ya san shi sai ce wannan ban yarda da shi ba, Mai Tatsi ne. Ba kowa, aka ɗaɗɗauko sanduna, shi Mai Tatsi ne shi ne ɗin. To kuma aka yi sa duk ba san shi kuma a makaranta ya ce to a je gurin Malam Ibrahim, a je gidansa a yi magana da shi. Aka je, malam ya fito, ce Mansur, shi a nan guri na ke karatu. Sai shi wanda ya faɗa ɗin da ya koma gefe ɗaya ce ina sane. To ka buɗa wa talaka dama ka ce ana cikin laifi, duk wanda aka samu yana da wani abu a kashe shi, ba daidai ba ne. A duk yadda za a yi 'yan sanda su kama shi, su za su suna an musu training wajen bincike, sannan in sun gama za su miƙa gaba. To a nan ne za a iya tantance mai laifi ko marashi. Amma wanda baka ba shi training akan wannan ba, shi ba zai ba. Yanzu gwamnati dan dukkaninmu nan mun zo mun ce mata ana kaza, za ta yi aiki da shi? Ba a ba mu training wajen tantance labarin da yake da gwiwa wanda gwamnati za ta aiwatar ba, ma ta ba mutanen ta horo, sai shiga cikin mu duk suna zaune ba mu san da su ba, amma za su tattare abu su miƙa mata, kuma za ta bincika, za ta yi aiki da shi. Amma wanda bai ci da wannan ba zai iya ba. Faka taba ilaihi Umaru huzhum bil bayyina, ya ce ka kama su da hujja, ka kai su gaban shari'a bincika. Wa ma jarar alaihi sunna, da abin da sunnar Annabi alaihi salam ta tafi. Fa in lam yuslihumul haqqu, idan gaskiya bata gyara su ba, fala aslahumul lahu, to kada Allah ya gyara su. Ba za su gyara ba. In ka bi gaskiya dole su gyara, amma da ka bi wancan sai ɓanna ta ƙaru, sai Allah kau da kai, wani sai a je a taɓo shi a kashe, Allah ya jeho musifa da da babu irin ta ma. Amin.
Wa an ada'i fi qawlihi ta'ala fa in tanaza'tum fi shay'in farduhu ila Allahi wa rasulihi.
Ai ila
kitabillahi wa sunnati sallallahu alaihi wasallam.
rasulihi Ana ada ya ce cikin fadar Allah madaukin sarki fa in tanaza'tum fi shay'in, in kuka jayayya cikin wani abu, farudduhu ila Allahi wa rasuli, to kuma da shi gurin Allah da manzansa. Sai ce ai ila kitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam, ai littafin Allah da sunnar Annabi alaihi wasallam ake nufi.
Wa qala Shafi'i laysa fi sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam illa ittiba'uha.
Imam Shafi ya ce ba wani abu a cikin sunnar Annabi alaihi wasallam sai binta kawai.
Wa qala Umara wa nazara ila al-hajar aswadi innaka hajarun la tanfa'u wa la tadurru ولولا أني رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقبلك ما قبلتك، ثم قبله.
Sai Umar radiyallahu anhu, na san shi dama mai tantance abu ne kuma da zafi haka. Da ya zo Maka, wanda zara ilal hajar al-aswadi, sai kalli al-hajar al-aswadi da ke jikin Ka'aba, sai ce innaka hajarun la tanfa'u la tadurru. Dutse ne kai, baka cuta baka amfani kuma baka da su. Walaula anni ra'aytu rasulullahi sallallahu alaihi yuqabbiluka ma qabbaltuka. Ba dan na ga manzo Allah mai tsara da mutuncin Allah ya sumbance ka da ba zan sumbance ka ba. Baka da wani amfani, amma tun da na ga annabi alaihi sai na yi sun maqabbalahu, sai sumbance shi ya wuce. Eh, sai bi. Shine zama ta'abbudan wariqa. Aikin haji kenan. Eh, ta'abbudan wariqa. Dama hunafa lillahi ghayra mushriki na bihi. Aikin haji shine kyau na biyayya kawai. Da abubuwan da dama kaga ana hankali ba zai karɓe su ga meye hikimar wannan haka aga annabi alsa haka kai ma za ka yi kawai.
روي عبد الله بن عمر يدير الناقة في مكان فسئل عنه فقال لا أدري إلا أني رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم فعله ففعله.
Yau ka ce ru'uya an ga Abdullahi dan Umar radiyallahu anhu yudiru naqatahu, yana juya taguwar safi makana wani guri, yana ta juya ta, yana ta juya ta, da ya gama sai durƙusar da ita. Yana gama sau durƙusar da ita kawai sai aga ta da sallah raka'a biyu. Aka ce su ila anhu, ce meye wannan? Qala la adri, ce ni ma ban sani ba, illa anni ra'aytu rasulullahi sallallahu alaihi fa'alahu, na ga annabi sai wata ran yayi haka, fa fa'altuhu, ni ma sai na yi. Ko yaushe zo gurin sai ya wannan.
وقال أبو عثمان الهري من أمر سنة على نفسه قولا وفعلا نقد بالحكمة، ومن أمر الهوى على نفسه نقد بالبدعة.
Abu Usman al-Hiriyu shine ya ce man ammara sunnata ala nafsihi, wanda ya kafa sunna ko ya raya sunna ya sa ta a cikin zuciyarsa, kaulan wa fi'lan, da faɗa da aiki, na ɗaka bil hikima, furcinsa zai zama akwai hankali a ciki, ko shi zai magana sai kaga hikima a ciki. Wa man ammara hawa, wanda kuma ya cusa son zuciya ala nafsi akan a cikin zuciyarsa, da ɗaka bil biɗa, in ya tashi magana biɗa ce za ta dinga fita, ba hikima a ciki.
وقال سهل التستري أصول مذهبنا ثلاثة: الاقتداء بالنبي صلى الله عليه وسلم في الأخلاق والأفعال، والأكل من الحلال، والإخلاص
Ya ce fi jami'il amali.
في جميع الأعمال.
Yawa shi a Sahal ibn Abdullahi Tustari ya ce usulu mazhabina salasatun, tushen mazhaban mu uku ne. Na ɗaya al'iqtida'u bin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam fil akhlaqi wal af'ali, koyi da annabi alaihi a cikin akhlaq, ɗabi'unsa alaihi salam, wal af'ali da ayyukansa, ai koyi da shi a nan alaihi salam, tausan hali, haƙuri, juriya, alheri, kyauta, kula da ƙananan yara, sanin alheri in an masa. Da san akwai wanda ya ga kamar gashin tinkiya haka a fuskar sa mai alfarma alaihi mai albarka, sai ya sa hannu ya cire, sai annabi alaihi ya ce na gode, na gode, jammalakallahu. Sai da ya haura shekara 100 ba a samu lahani a jikinsa ba, saboda wannan addu'a da ya masa, da cire masa gashin tinkiya da iyalinsa. Sanin alheri ya kamata koyi wannan. A yau abin da ya mana karanci shine sanin alheri. In kana son ka san ka samu muƙi wanda ka saya da kuɗi a yau, shine wanda kake wa alheri. Idan da ya zo kai masa 100 ba ɗaya, ran da ya zo neman na 100 babu, to da wa Allah ya haɗa shi ba da kai ba. Sai mutumin kirki shine ya san alheri a yanzu, amma ɗabi'un mutane yanzu ba san alheri ba. Sannan ba sa gane lokacin da kake buƙatar taimako, kake rarrafe kana buƙata a ɗaga ka, in wani izo ya ɗaga ka da ₦1, in kai kuɗi in ka ba shi tiriliyan bai rama abin da yi maka ba, don shi lokacin ba shi da buƙata, da bai maka haka ba kai da baka kai inda kake ba. To mutum ya sai ce me yi min, Bai san minna ba, me mun yanzu ba na bashi ninkin wancan ba. Hali irin na mutuntaka na ɗabi'a mai kyau, to yanzu an rabu da shi. Annabi sun ko akan wancan yake kullum a cikin ɗabi'u kyawawa, ya san alheri ko yana saka alheri, sannan ayyukansa su ma haka alayhi salam. To wannan shine wato mazhaba ta farko. Wal aklu min al halali, da kuma ci daga halak, sai zama halak yake ci, a rabu da haran harantu da yake halak yake haram, sai dai halak. Wannan ya ce shine asalin mazhabar mu, ji Abdullahi bin Salih Tustari. Shi ma kalmar da ya faɗa nan babbar kalma ya faɗa. Abin nan Abul Haris al-Muhasabi a cikin littafinsa da yana cewa shedan yana cewa da musulmi, zo mu kulle yarjejeniya ta abota, in daina ruɗinka, na daina saka sharri. Amma yarjejeniya za a kulla, musulmi ya yadda hanyar neman abincinsa ta zama haram. Shedan ya ce ba zan ƙara cewa ya tafi gidan giya ba, ba zan ƙara cewa tafi gidan mata ba, ba zan ƙara cewa tafi gidan caca ba. Sai in rabu da shi zai ta sallah da masallaci, ya aure, yi sallah, yi komai. To an san me yake ciki? Ya ce domin in abincinsa ya zama haram, to tufansa da zai ɗaura na haram ne, sannan zai ci abinci da haram zai ci, in yi sallah ba za ta karɓa ba, in yi azumi da haram zai buɗe baki da shi zai sahur, azumi ba zai karɓa ba, in ya tashi yin aure da haram zai yi sadaki, auren a kansa ba albarka, zuri'a ba za ta albarka ba, ya kashe shi. To wannan shine haɗarin cin haram.
Kiyaye.
Amin. Daman ra'asus sunnati ma akalul halali, tushen sunna gaba ɗaya ta annabi sun ne cin halal. Wanda duk baya neman halal ya ci, to ba ta da sunnar annabi alaihi salam, domin tushen ta cin halak. Sabon annabi su ba ruwansu da wannan, duk abin da yake na ba na halak ba to ba sa kansa. Mata ba ma na sabon annabi sai tabi'una ma da tabi'u tabi'ina, in mai gida zai fita, mai ɗakinsa za ta ce je ka ka samo halak, in babu ka dawo. Za mu iya haƙurin yunwa, amma ba za mu iya haƙurin zama a wuta ba, domin kullum lahamin nabata min haramin farnaru aula bihi. Duk naman da ya tsiro daga haram, wuta ce fifi cancanta sai ta cinye shi. Dan ba a shiga aljanna da wannan abunan gyamban na haram. To babban abu ne cin halak.
Tabbatar mana.
Wa amin. Wa ikhlasun niyyati, da kuma ikhlasi a niyya, ai niyya saboda Allah, fi jami'il a'mali, a cikin duk ayyuka. In za a yi zama Allah aka nufa, ba wani abu da aka sofana. To wa'annan aka riƙe su, to an samu alheri.
وجاء في تفسير قوله تعالى والعمل الصالح يرفعه أنه اقتداء
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya zo a cikin tafsirin faɗa Allah maɗaukin sarki, wal amalu salihu yarfa'uhu, aiki nagari Allah ke ɗaga shi, ce ai annahu al-iqtida'u bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, shine koyi da annabi mai tsira da mancin Allah.
وحكي عن أحمد بن حنبل.
An kaito daga Ahmad dan Hanbali.
قال كنت يوما مع جماعة
tajarradu wa dakhalu al-ma'a.
الآماء فاستعملت حديث من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فلا يدخل الحمام إلا بمئزار، ولم أتجرد، فرأيت تلك الليلة فان قائلا لي يا أحمد أبشر فإن الله قد غفر لك باستعمالك سنة وجعلك إما ما يقتدى بك. قلت من أنت؟ قال جبريل.
Yawa wa huke an Ahmad ibn Hanbal, karɓo daga Ahmad dan Hanbal, shine Imamu sunna. Kala ya ce kuntu yawman ma'a jama'atin, wata rana na kasance tare da mutane, wato a bakin ruwa ne, tajarradu, kowa sai tuɓe tsirara, wa dakhalul ma'a, da suka yi ta wanka a kogi, suka tuɓe suka shiga. Fasta amaltul hadisa, ni sai ne amani da hadisi wanda annabi alaihi salam ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yadkhulul hammama illa bi izarin, wanda ya ba da gaskiya da Allah da ranar lahira kai ya shiga ban ɗaki Hammam illa bi mai izarin, sai da kwarjalle, wato ya sa banti ya rufe, to kai shiga sai da wannan. Shi hammam shine ɗakin wanka, amma mafi yawan irin wancan babu shi a nan nahiyar. Manya-manyan guri ake yi da ƙaton ɗaki, gurin wankan mutum ɗaya kan kusan girman nan, da ruwan ɗumi ake haɗawa, da gurin zama dandamali, da inda zai cuɗe jikinsa, da inda zai kwanta a birgima, da inda zai saka wani abu ya goge jikin, da inda zai gurje ƙafafuwansa, da abin da zai sa goge fatarsa, da inda zai tsane, da inda zai zauna ya sha iska ta dinga shigo masa. Hammam haka yake. Har yanzu a ƙasashen irin su Tunis akwai shi. To gurin wanka ne irin namu nan da ake gidajen wanka. A yi wa'yansu, ban san yanzu ba, amma wa'yansu sun tashi sanda kawai five ake sake raba tsakanin ɗakuna. Wannan gurin wanka da famfo, wannan gurin in suka shiga mutum 10 ne, duk suna ganin juna, duk suna ganin juna. Eh, to sai ake shiga dai tsirara. To Annabi alaihi sai ce kar mutum ya shiga illa bi mai izarin, sai ya sa banti. Sai ce walam atajarrad, ni saboda wannan hadisin sai na ki tubewa, sai na sa bante na na yi yanda zan yi ba tare da na yi tsiraici ba. Fara'aitu tilka lailata qa'ilan li ya Ahmadu. A cikin wannan daren ina bacci sai na ga wani mutum ya ce ya Ahmadu abshir, albishirinka, fa inna Allaha qad ghafara laka, hakika Allah ya maka gafara bi isti'malika sunna, domin aiki da sunnar Annabi alaihi salam da kai ta rufe sutura, ta rufe al'aurarka. Waje alaka imaman yuqtada bika, ya sanya ka shugaba da za a yi koyi da kai, gashi ko ila yawmil qiyamati. Wannan sunnar kadai irke Allah mai da shi Ahmad dan Hanbali. Eh, duk abin da ya zama sanadin wannan ne. Qultu man anta, sai na ce waye kai? Kala Jibrilu, ce Jibrilu ne. Ai riko da sunna Annabi alaihi ba kankanin abu ne da mutum ya riƙe saboda Allah shi kenan. Ubangiji ya duye shi sai ya daga alƙadarinsa. Eh, to kaga wannan irin yanayin da muke, wannan shi irin wannan hadisin Hizba ya kamata ta ɗauka, ta dinga zuwa guraren da suke da rafi da inda suke da kogi. Za ka tadda mutane magidanta sun fito tsirara haihuwar uwarsu suna ta wanka, motoci na wucewa kamar ba garin musulmi ba. To haka kamata a ja hankalin mutane su fahimci wannan sunna ce ta Annabi alaihi, ya hana irin wannan. In aka yi saboda Allah da koyi da Annabi alaihi salam, ba a san yanda Allah zai mai da mutum a gurin Allah din ba. Allah ya samu dace. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam. Ta ilimi Ibn Shihab az-Zuhri ai malami ne. Ka san Imam Malik yana cewa Ibn Shihab az-Zuhri zuma ce, ga zaƙi ga harbi, mafaɗaci ne, akwai faɗa, tun ka balbale ka da faɗa abin ya isa. Maliku ya ce ma ba ruwana da faɗansa, sai in bi shi ya gama balbale na faɗa ta min tumbuɗin karatu. Ce ko ran idi ba na tafiya filin idi gidansa, zanen za shi idi in je, ba za shi ba ni ma zama na zan yi, saboda kar karatu ya kuɓuce mu. Akwai karatu, eh, akwai karatu. Shine wanda ya haddace Alƙur'ani har mutuwa a cikin kwana 80. Ƙur'ani kaf a kwana 80 ya haddace shi, wannan Ibn Shihab din. Eh, Ibn Shihab az-Zuhri akwai karatu, akwai faɗa, a kwana 40, eh, 80. Eh, shine wanda ya ga Suleiman ibn Abdul Malik ai, da aka ce me ya fassara wallazi tawalla kibrahu, sai ƙone malami ya zama malam fada, sai ya daɗaɗa wa khalifa, ya zo da ra'ayi na banza ba daidai ba, sai a bi shi a kai. Sai Ibn Shihab Zuhri ya ce ai musdahu ne. Sai ce Ibn Shihab ƙarya kake, Sayyidina Ali ne. Sai ya miƙe tsaye ya nuna khalifa da ɗan yatsa zai lakuce masa, an ce ka fita daga idona, ni ne zan maka ƙarya? Ko daga saman bakwai Allah ya yi wahayi ya halatta ƙarya ba zan ba, balle Allah bai da ita ba. Sai jikin khalifa kamara ce ni zaka wannan. Nan ne yana zaune sunan malam da izo, ce da khalifa ai kun ji daɗi, Ku ne manya, ku ne na aljanna, domin ku ne khulafa. Kai khalifa, ku ne yan aljanna. Ibn Shihab ya ce to khalifa, ina tambayar ka, da khalifa falan ɗaya da khalifa annabi wanne ya fi? Sai ce khalifa ne. Ce to Allah ce ya Dawudu ina ja'alnaka khalifatan fil ardi fa kun bainan nasi bil qisti wala tattabi'il hawa. Yace wani can zai zo ya jefa ka a cikin hadari, maƙaryaci ya zo ya ɗora ka akan ba daidai ba. To in ya ce balagana anna rijala min ahlil ilmi, ai suna da malamai, shi ma gurin malamai karatu. Malaman nasu musha tabi'una ne da sahabbai. Allah to zai ce maka labari ya zo mana daga masu ilimi. Eh, balagati ne wannan, alkali ya kai wannan. Sai zama Maliku da ya kai a cikin Muwaɗɗa yana ta faɗa balagana annar sallallahu alaihi kaza. Mutanen zamani su far masa. Waye a daina amfani da Muwaɗɗa kullum ya dinga cewa balagana. To Ibn Abdul Barri sai da ya bi duk balagati Malik ko ne sai da ya mai da shi hadisi muttasili illa guda huɗu kawai sai ce shi bai san wannan ba, ma duk sauran sai da ya danganta su ga annabi, sai bi hanyoyin sai ce Malikun kawai ya sani yanke hanya kawai ke sauƙaƙa ya rubuta. Eh, a duniya da masu ilimi ai ƙwarai kuwa. Ai ma abin nan ba ne yanzu nan ƙasar ka duba ga Shehu Usmani ba malami ba ne, duba aikin da suke shi Abdullahi, amma a gurin malaman ƙasar nan suke karatu. Eh, a gurin malamai suka kaga ashe karatu yana nan da masu shi. Eh, sai mutum ya je yi sannan zai ga masu shi din. Malam Raji ya tafi Maka ya dawo suna ta munna. Shi Usman da kansa ya ce zan wanke allona, zan tuba takalma na, zan je kwanta a gaban sa ɗebi karatu. Sai duk nahiyan nan ba wanda ya kai shi karatu, wanda ya kai shi aiki da sani. To ya dawo yana zuwa a gada sai Allah ya masa rasuwa. Kai ta wace mun yi asara. Eh, haka ilimi abu ne mai zurfi kuma wanda yake shi kenan dai. Amma ilimi wato ai yanzu ba zamanin ilimi ne, yanzu zamanin fankama ne. Kowa ka taba yanzu sunansa dan fankama. Dan fankama yana ɗauka yana da kama ba karatu ake ba. Lokacin da ake karatu lokacin kowane mutum yana da muƙamin sani. Yana da muƙamin sani. Wani yana da muƙamin ijtihadi mutlaki kuma duniya ta yadda. Wani da muƙamin mujtahidi mazhabi, ya mazhabarsa zai iya ijtihadi. Wani yana da wato yana da matsayin wato mujtahidi na tarjihi, ya rinjayar da maganar malamai ta wayansu akan wasu. Kamar Khalil ibn Ishaq mai Muktasar, ai ba mujtahidi ba ne mutlaki, ba mujtahidi ba ne mazhabi, mujtahidi ne na tarjihi, iya ikon ilimin sa kenan, bai kai wayancan ba. To lokacin duk masu sani kowa ya san martaban mai karatu ga yayin da ya tsaya. A nan yanzu ba ka ga yana cewa an wane ne alhafizu, yana ce alhafizu ai kimarsa ta ilimi ya faɗa. Yana da hadisi da matani da sanadi sama da guda 100,000 a ka kamar Fatiha, shine hafizu. To shi yasa suka ce masu ilimi sun ce mana kaza, to saboda sun san akwai masana sun faɗi wani abu su daga wurin suka karɓa sai su yi amana. In aka ce masu ilimi to ana yadda dan ba masu son zuciya ba ne, domin Allah da kansa ya shaide su, shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu ulil ilmi. Abin da yafi komai kima gurin Allah shine tauhidi. To shi da kansa ya shaidi kansa da kansa, kuma ya sa biyu a cikin halittar sai su suka yi masa wannan shaidar, da mala'iku da kuma masu ilimi. To wanda Allah ya sa shi ya masa shaida akan abin da ya fi komai a gurinsa, to ko a wani lokaci dole ka girmama shi. Eh, amin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu ilimin Allah baya cire ilimi a zuciyar mai shi, ba taɓa murabusu a ilimi. Duk wanda ilimi ya yi kenan, ko me za a yi da iliminsa zai mutu, ba a gadansa. A taƙadima ini in hana hini ta jaribi kuma nultuhu illa bi dole ana'in wa abzulhu juhudi fi iktisabi ma'arifin wa fanallazi hasaltuhu bi fana'i idza warasal musiruna abna kinan wajahan fama ashqa bani ulama. Haka ya ce taqdima in hana hini ta jaribi, in lokacin na duk abin da na sani zai kare, zan mutu da shi.
Duk abin da na tara da wahala mutuwa zan yi da shi. Ina ba da ƙoƙari wajen tara to ilimi, amma abin da tara da mutuwa ta ya tafi kenan. Sai ce to idan masu abin hannu ko mulki suka mutu suka bar wa 'ya'yansu gadon dukiya, yau na mamakin talaucin 'ya'yan malamai in su ba su yi karatu ba, su ba za a bar musu komai ba, zama zai tafi sai in sun yi. To ƙarshen Allah annaba sai ce Allah baya zara ilimi a zuciyar mai shi. In ya baka ya baka, duk abin da ba ilimi ba Allah baya maka mu'amala jin kunya zai karɓe shi, amma ilimi ba masaka, in ya baka ya baka kenan. To sai dai abin da yake yi in yana son ya janye ilimin sai ya ɗauki ran wannan masani yau, gobe ya ɗau wancan, har sai an rasa su. To wanda za su yi ragowa ba su da ilimi, su kuma mutane za su rayu ko matsala za ta taso musu, za su bi wa'yancan, su ko ba su sani ba za su ɗora su akan kuskure. To shine babban haɗari da zai samu musulmi da Annabi alaihi salam ke cewa hatta ila idza lam yuqi aliman ittakaza nasu ru'usan juhalan fasu'ilu fa aftu bi ghairi ilmin fadallu wa adallu. Shikenan abu ya ɓaci. Allah ya kiyaye mu. To nan gaban aka gangaro yanzu aka taho. Amin. Kul khalila wa dauran khalilan wa dauran arahu badi az-zamani izal ilmu a wazani fahamuhu ila babi ishaqa alwi atani fafil ilmi baharun wa fil judi baharun hunaka izan iltaqal baharani. Haka gane wa malami kirari. Eh. Amin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wani ne yana son cin goro, yana ta cin goro koyaushe. Sai wani ce me za ka damu da goro, gara ka sha taba ta fi muhimmanci. Saboda Qur'ani ya ambace ta, amma Qur'ani ya faɗi goro ne? To aboki da aboki ne, shine sai ya damu suka bata ya tafi. To shine sai tambayi baban ya ce to meye ya za a yi a wannan? Za a yi sai ce in ya dawo in ya sake magana ka yi min magana. To sai aka yi sa'a sai ya dawo. Sai ce masa in ya zo ya ce maka haka, sai ka ce da Coca-Cola da sauran lemon kwalaba da giya wanne ne fi muhimmanci? Ya ce domin Ƙur'ani ya faɗi giya amma bai faɗi lemon Coca-Cola ba. To da ya zo sai ya gaya masa haka. Sai ce masa wanne ne fi muhimmanci, Coca-Cola ko kuwa giyar? Tunda giyar ya yi ta Ƙur'ani ya faɗa nan bai faɗa ba. To a nan ne sai ce a sai ya damu. Sai ce wa ya gaya maka wannan? Sai ce wane ne? Sai ce wannan ka gaya wanda ya san abin da yake yi. To shi ne sai a to ni da ka ɗauke ni mutum ban san komai ba sai da kyau. To kaga mafi yawa haka ake wa mutane a yanzu, sai a ɗau mai san komai sai a jefa shi akan wani abu, shikenan amfani da jahilcinsa a cutatar da shi. In dai faɗan Ƙur'ani ne zai sa a amfani da abu, kaga sai a sha giya ba za a sha nan ba, kaga ka kuskure ne. Amin amin. Alhamdulillah. To dan wani sun samu rigima da matar sai ta ce sake ta, shi kuma ce ya sake ta. Ai kaga ba su ɗauki aure a mazaunin shari'a ba. In shari'a ce ba haka ake ba, annaba sai ya tsara yanda ake, an faɗi abin da zai sa auren ya tabbata, a faɗa abin da zai yanke auren. Ba ra'ayinsa ba ne, ba nata ba ne, ba namu ba ne gaba ɗaya. Haka shari'a ta shimfiɗa, haka muka tadda ita, ka za mu tafi mu batta. To sai suka ɗauke shi al'ada, sai ɗan sai ya zo ya ziga ta. In ya ziga ta ta faɗa sai ya zo ya ziga shi, shikenan. Da yanda suka yi wannan ɗaya, kaga an gama. In suka da suka ci gaba da mu'amala, to kaga bai ce mai da ita ba. Amma a ra'ayin waɗansu malamai na fiqihu, in yayi mu'amala da ita ta aure, wato raja'a ce, ya da ita kenan. To kuma aka sake samun kwana biyu aka yi haka, ta ce sake ta, ce sake ta, kaga aure ya mutu. In ya sake mu'amala ita ta aure, ya da ita. To in aka sake ta ce sake ta, ya sake ta, kaga fa ya kulle, ya yanke auren gaba ɗaya. In suka da suka sake zama akan son zuciyarsu suke. To kuma an ce an yi haka sama da sau 10. To amma a ƙa'ida malamai in an tashi, in mutane sun yi wannan, ba a cewa a haka yanzu su rabu, sai da ce su ci gaba da zama, amma kar su sake yin wannan abun. Amma abin da yake ƙasa wannan su da Allah suka je lahira sa san yadda Allah shi ya san yadda zai da su.
Amma mai ba da fatawa ba saboda wataƙila an hayayyafa, an zauna aka ba da fatawa za ta kawo ɓanna da karaya iri-iri, sai a bar su. Wannan ita ce tafi zama maslahar zaman al'umma. Haka ake cewa su zauna haka. Amma abin da ya faru a ƙasa wannan kuma su da Allah in suka mutu. Amma a ka'idar zaman tare barin su ake, amma kar su ci gaba da yin wannan. Shikenan.
Allah ƙara buɗi.
Eh.
Allah ƙara haske.
Amin.
Barka annabi.
Amin. Amin. Shikenan. Hukuncin tsiraici a cikin mutane, mutum zai yi wani, zai yi wanka ko wani ba irin wannan wanda jama'a suna taruwa na shi aka hana. Waɗansu ko a ban ɗakinsu na cikin gida suna amfani da wannan hadisin, za su yi wanka sai sun saka pant sannan su yi a haka. Wani ko a ban ɗakinsu sai ya wannan. Amma na kasuwanci shine ake wanda jama'a suke zuwa, za a iya ganin mutum, to an hana shi. Eh. Amin, amin, amin.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الإخلاص مكية وهي 4 آيات. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. سورة الفلق مدنية وهي 5 آيات. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. سورة الناس مدنية وهي 6 آيات. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. سورة فاتحة الكتاب مكية وهي 7 آيات. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سورة البقرة مدنية وهي 285 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله.
ولم يخالف سبيله وسنته. اللهم إني أسألك الاستمساك بسنته وأعوذ بك من الانحراف عما جاء به. اللهم إني أسألك من خير ما سألك منه سيدنا محمد نبيك ورسولك صلى الله عليه وسلم، وأعوذ بك من شر ما استعاذك منه سيدنا محمد نبيك ورسولك صلى الله عليه وسلم. اللهم اعصمني من شر الفتن وعافنا من جميع المهن وأسلم منا ما ظهر وما بطن ونقي قلوبنا من الحقد والحسد ولا تجعل علينا اتباعة لأحد. اللهم إني أسألك الحمد من خير ما تعلم وأعوذ بك من شر ما تعلم وأستغفرك من كل ما تعلم، إنك تعلم ولا نعلم وأنت علام الغيوب. اللهم ارحمنا من زماننا هذا وإيداك الفتن وتداول أهل البدعة علينا واستضعافهم إيانا. اللهم اجعلنا منك في إياز منيع وحرز حصين من جميع خلقك حتى تبلغنا أجلنا معافى. اللهم اجعلنا منك في إياز منيع وحرز حصين من جميع خلقك حتى تبلغنا أجلنا معافى. اللهم اجعلنا منك في إياز منيع وحرز حصين من جميع خلقك حتى تبلغنا أجلنا معافى.
Mu shugabanmu, Allah ya riko da hannunsa, Allah ya ƙara masa kusanci da annabi, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya kula bayansa, Allah ya kula masa bayansa, Allah ya kula masa bayansa. Allah Ubangiji ya masa tukuici da rahamarsa, Allah ya masa tukuici da aljanna, ya saka masa da alkhairi. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. 12. Allah ya gafarta mahaifanmu, Allah ya samu gama da duniya lafiya, Allah ya tabbatar da mu a tafarkin Annabi Muhammadu. Allah, wannan zama namu ka amfane mu da shi har a kabarin saboda albarka Annabi Muhammadu. Allah ya saka wa iyayenmu da alkhairi. Duka mai larura Allah ya fidda shi, duka wanda wani abu yake damunsa Allah ka yaye masa, duka wanda wa'insu abu a gaba Allah ya tabbatar masa. Akwai wata baiwar Allah ta zo tana ciki tana roƙo a yi mata addu'a, an sace motar ɗanta. To ta zo tana kamun ƙafa da Annabi Muhammadu, tana kamun ƙafa da malam akan a yi mata addu'a, Allah ya bayyana mata wannan, Allah ya bayyana wannan mota, Allah ya bayyana mata saboda manzon Allah. Akwai kuma masu jarrabawa su ma suna roƙon addu'a, Allah ya sa ba, Allah ya ba su nasara, Allah ya sa a yi asa'a, Allah ya sa kuma ilimin ya zama na Allah. Allah Ubangiji ka kowa ka biya masa bukatunsa na alkhairi. Ubangiji Allah, Allah, Allah ya sa mu ga sauka gobe lafiya. Allah ya hore mu abin da za mu yi wa Allah da ma'aikin Allah hidima. Allah ka hore mana abin da za mu yi wa Allah da ma'aikin Allah hidima. Allah Ubangiji ya sa mu yi lafiya mu gama lafiya, kuma Allah ya karɓa mana. Iyalan malam na cikin gida Allah ya saka musu da alkhairi. Allah raya, Allah ji kan magabatansu waɗanda suke da rai, kuma Allah ya sa a wanye lafiya. Allah ya ƙara wa zuri'arsu albarka. Allah ya ƙara wa zuri'arsu albarka. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zaman lafiya. Ƙasar mu Allah ka zaunar da mu lafiya. Garin mu Allah ya zaunar da mu lafiya. Wannan damuna Allah ya sa mata albarka saboda albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya kiyaye lafiyar mu, kiyaye garukan mu saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa nabiyyina wa habibana wa shafi'ana wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Shajaratul asalin nuraniyati wa lam'atul qadbatur rahmaniyati wa afdalu khaliqatul insaniyati wa asharfa suratul jismaniyati wa ma'adani asrarur rabbaniyati wa haza'in ulumul istifaniyati sahibul qabdatul asaliyati wa bahajatus sunniyati wa rutubatul aliyati man darajatan nabiyuna tahta liwa'ihi fahum minhu wa ilayhi fasalli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa ashabihi adada ma khalaqata wa akhayayta ila yawmi tub'as man afanayta wa sallim tasliman kasiran. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bisirril Fatiha. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.